Idan da aljani a jikinka ko a jikinki, idan kika yi wannan aikin, kana gama za ka ji yar haka. Eh, in ka gama aikin za ka ji yar haka, to wannan alaman fita kenan, alaman ya fita. To idan baka ji yar ɗin ba, ka iya maimaitawa, ka maimaita. In ka yi confirmation cewan kana da iska ko kina da iska, to a matsa da aikin nan, za a ji lokacin da aka ji an yi an ji yar ɗin nan, to ka kori iska. Akwai aljanun nan da ake cewa attabi'a ko, saboda haka to hanyar da zaka bi ka raba jikinka da ita ko ki raba jikinki da ita, to shine sai kai wannan aikin. In Allah ya yarda, in dai akwai aka samu ijaba, zaka ji jikinka yayi wannan yar ɗin ko ya maka wani, ka ji wata alama dai a jikinka, to alamar ka gama da ita. Insha Allahu ba za ta ƙara dawowa ba, ko kin gama da ita ba za ta ƙara dawowa ba. To Allah ya ba mu ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana so lokacin da zaka yi aikin ya zama kafin bacci, saboda ita wannan tabi'a ɗin, kamar yadda suke faɗa masananta, tana tsaida halin mutum, tana tsaida harkokin shi, tana lalata mishi abubuwa da shauransu, ya zama ba nasibi. Sai wani ya ce, to wai ya suke lalata kazan mutum, ya suke lalata? Shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini, yana sa ma waswasi ne, waswasi yake sa maka. Saboda haka ba wai a ce ai yana lalata mutum, ya mutum abin da ba ka da ilimi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da ɗaya daga cikin matansa, saboda haka a cikin duhu ne, sai wasu sahabbai suka zo wucewa. Da suka zo wucewa sai manzo Allah, sai suka ce, ah, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce, na gan ku, na gan ku, ku zo, ku zo, ku zo. Da suka zo sai ce, kun ga matata ce wance. Sai ta suka, subhanallah ya rasulullah, subhanallah mu ya. Sai manzo Allah ya ce musu, inna shaytana yajri min ibni adama majra dami wa inni khashitu an yaqdhifa ala qulubikuma sharran fatahlika. Yace au kama qal, ya ce shaiɗan a jikin ɗan adam yana gudu kamar yadda jini yake gudu. Na ji tsoron kada ya ɗarsa muku wani sharri a tunaninku, halaka za ku a kaina, ya ɗarsa muku wani tunani mara kyau a kaina sai ku halaka. Wannan mai hadisin yake nuna? Shaiɗan kenan yana zuwa ya sawwara ma tunani kuma ya sa ka ka yadda, ya zo ƙwaƙwalwarka ya sa ka kai. To ka ji inda harka take lalacewa, in baka san ta inda to tunaninka yake zuwa ya sa maka harka mai kyau kakka yi, ya sa ma kokwanto a ciki sai ka fasa. Harka mara kyau sai ya ce ma yi, sai ka yi kuma sai ta lalace. To ka ji ta inda shaiɗan yake lalata mutum harkoki, aljanu suke lalata. To ita wannan tabi'a suna daga cikin aljanu da suke lalata mutum harkoki, su hana mutum ci gabansa ta hanyar sa masa tunaninnika marasa kyau da sa masa kokwanto da rashin yarda da kai a cikin abu da shauransu. To ina fata kun fahimta. To shi wannan aikin ana yin sa kafin bacci. Ka yi tsarki cikakke na alwala, ka yi sallah raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙata taka. Bayan nan ka zauna a inda ka yi nafilan, sai ka karanta as-salatul Ibrahimiyya, amma a fili za ka karanta, ba a sirri ba, a fili za ka yi salatul Ibrahimiyya. Saboda ga ƙafa ɗaya sai ka karanta at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sai ka karanta ƙafa 11, sai karanta ƙafa 11 zuwa nan. Saboda haka daga nan kuma sai ka karanta Allahu nuru samawati wal ard, mathal nurihi ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar, nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Wannan aya tana cikin suratul Nur nake zato, sai a duba ta dai. Allahu nuru samawati mashhuriyan ayat. To ana karanta ta kafa 11 bayan kayi salatul Ibrahimiyya kafa ɗaya, kayi tahiya kafa 11, sai ita ma wannan Allahu nuru samawati zuwa ƙarshen ayat kafa 11. To sai ka karanta wannan tasbihin kafa 1000: subhanahu la yantafi nuruhu, subhanahu la yantafi nuruhu, subhanahu la yantafi nuruhu, subhanahu la yantafi nuruhu. To.
To haka za ka yi ta faɗa, subhanahu la yantafi nuru, subhanahu la yantafi, ƙafa 1000 za ka yi. To in za ta fita za ka ji a jikinka, za ka ji yar ko kanka kai dubun ko ka kai dubun ko kana hanya, to za ta fita. Saboda haka idan ka ji to ka ƙara yi sau biyu, ka ƙara yi sau uku. To in kai sau uku baka ji komai ba, to in ana zargin cewa ko akwai sa hannunta a cikin al'amuranka, to gaskiya babu, a dai lalubi wani abun amma ba wannan ba. Wannan babban aiki ne. To amma dai gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace, ya amsa mana, ya biya mana buƙatunmu. Masu.